Name. So bari in saka sunan nawa. For example, bari in zo in ce Mr. Robot, okay, Mr. Robot, kamar yadda kuke gani. So yanzu bari in yi submitting mu gani. Wow, so kamar yadda kuke gani, ga anan za ga ya ce mana name, ga nan Mr. Robot, ma'ana sunan da muka saka shi. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo namu ne za mu yi jawabi ne game da user input a JavaScript, okay? So kamar yadda kuke gani, ana fitar da user input a JavaScript ta hanya guda biyu. Zaka iya fitar da shi ta hanyar amfani da HTML code, za kuma ka iya fitar da shi ta hanyar amfani da normal JavaScript code, okay? Wanda na normal JavaScript code din is easy, shine yanzu bari mu fara da shi, okay? So kamar yadda kuke gani, yanzu anan za mu zo daga nan mu fitar da variable, okay? Zan zo in ce, for example, variable name ɗina bari in bashi let mu gani. So bari in ce let, kamar yadda kuke gani, bari ko kuma bari in yi amfani da var mu gani. Bari in ce var, okay? So idan na ce var, kamar yadda kuke gani, yanzu a nan wurin zan zo daga nan sai in saka abin nan, bari in ce user input, ko kuma bari in bar shi a user kawai. For example, user shine variable name ɗina, user. So kamar yanzu a nan wurin kawai zan zo daga nan zan yi amfani da wani abu wanda ake kira da prompt, okay? Zan zo in ce equals to, sai in zo in ce prompt, okay? Ga nan kamar yadda kuke gani, bari in gyara prompt, okay? Da shi za mu yi aiki. So za mu zo daga nan sai mu zo mu buɗe colon. Idan muka colon, so za mu saka abin da zai display a browser din target ɗin nan namu. For example, bari mu gani, bari dan zan yi amfani da string a nan wurin. Zan zo in ce enter name, okay? Enter name, for example, ma'ana target din mai saka name din shi a wannan abin din da za mu fitar. So bari mu dan abin din shi. So bari mu zo mu amfani da console.log domin mu run nashi mu gani. Bari mu gani, console.log, okay? Idan muka ce console.log, za mu zo mu buɗe wannan column. Idan muka buɗe, so yanzu zan yi concatenating din shi, for example. So for example, bari in zo in ce, bari mu gani, bari mu buɗe string dai mu gani. Yanzu idan na buɗe string, for example, zan zo in ce name, okay? So bayan mun yi submitting wannan abu nan din, bayan mun yi submitting wannan sunan na target namu, so za mu gan shi a can inda muka submitting. Misali name, sunan shi wani, so shine wa nan wannan. So zan yi concatenation, na muku jawabi game da concatenation. So yanzu bayan na yi plus, kamar yadda kuke gani, zan zo in saka user input dina. So user input dina shine, for example, bari in saka shi a nan wurin user, okay? So user input shine user dina, I'm sorry, variable name dina kai, I'm sorry. So variable name dina shine user, ga nan kamar yadda kuke gani. So yanzu bayan na yi wannan, kamar yadda kuke gani, yanzu bari zo nan zan ce control S, okay? So bayan na yi control S, so bari dan dawo daga nan, bari dan sauke wannan mu gani. So ga nan kamar yadda kuke gani, komai da komai ya fita yadda muke so. Ga nan enter name. So bari in saka sunan nawa. For example, bari zo in ce Mr. Robot, okay? Mr. Robot, kamar yadda kuke gani. So yanzu bari in yi submitting mu gani. Wow, so kamar yadda kuke gani, ga yana anan za ga ya ce mana name, ga nan Mr. Robot, ma'ana sunan da muka saka shine Mr. Robot, ya mana submitting lafiya lau. So wannan dai shine game da wannan. So za kuma ka iya amfani da HTML kamar yadda na gaya muku. Za ka iya amfani da irin HTML code domin kai running din abin nan ɗinka, domin kai submitting na wannan. So bari mu je in nuna muku wannan shi kuma. So amma kamun nan bari mu dan cire wannan a nan gaba ɗaya dai mu gani. So tunda mun gama da shi, bari in ce control S mu gani. So lafiya lau ne. Yanzu za ka koma cikin HTML. So shi yasa na ce muku dan za ku HTML kamun nan. So amma ba dole ba ne, kun ga dai ga mai nan zaka iya da JavaScript din, amma dai me akwai da za ka yi da HTML din, okay? So za mu zo nan body. Idan muka zo nan body, kamar yadda kuke gani, so za mu zo bari mu gani, bari mu fara running label mu gani. Bari in ce label, okay? Idan na ce label, kamar yadda kuke gani, so bari mu ba label name dina, okay? I'm sorry, bari in dan cire wannan abu nan din, ba ma bukatan shi, okay? Label. So sai yanzu in ce bari mu gani, bari in saka abin da zai display abin nan a browser target ina, for example name, ko kuma bari mu gani, bari mu ce n, bari mu gani, enter your name, okay? So enter your name, kamar yadda kuke gani, for example. So bari in dawo daga nan wurin. So sai yanzu in creating din input, okay? So za mu yi amfani da input din, mun yi jawabin wannan a darasin mu na HTML. For example, bari in zo in ce input mu gani. So din yayi jawabin wannan a darasin mu na HTML. Idan kaga zaka rubi, zaka iya zuwa kalla, okay? So input, bari mu bashi type, kamar yadda kuke gani, input type bari mu bashi a text ne, ina ganin za mu ya kamata mu bashi input type, bari mu gani, text, okay? Text, kamar yadda kuke gani, text ne. So da number ne za mu iya bashi number, amma nan za mu bashi a text. To bari mu zo mu fitar da ID mu gani. So bari mu gani, bari in zo in ce ID, okay? Bari in ce ID, okay, mu gani. So ID kuma bari mu bashi a wannan, bari mu gani, ID bari mu bashi a my text kawai, okay?
My test, for example, okay. So yanzu za mu dawo daga nan, sai mu zo mu closing na wannan. So bari in yi amfani da tag br na broken line, okay. Broken yake ko sunan shi ma ya shige min da, okay. So lafiya lau ne yanzu a nan wurin. So zan zo daga nan wurin sai creating na button, okay. Ma'ana button irin madannin nan da zai fito. In ne control S, za ku ga nan enter name, ga nan enter your name, ga ya fito a nan wurin. So abin da ya rage yanzu a nan wurin shine button. Bari dan sauke wannan console din, okay. Ga yana enter your name. So yanzu zan zo in creating din button kamar yadda kuke gani. Yanzu bari in zo daga nan in zo in open wannan, sai in zo in ce button, okay. Idan na saka button kamar yadda kuke gani yanzu a nan, zan dan bada space. Bayan na bada space yanzu a nan wurin, so zan zo in bashi type shi wannan button din. So bari in bashi type, okay, wani kala ne? So bari mu bashi type. Shi kuma type din shi, bari mu ga ya ma kamata. Shi ma dai bari mu bar type din ko da a button ne, mu gani. So type bari mu bar shi shi ma dai a button, okay. So type mun bar shi a button, zamu dan bada space. So id din shi shi kuma, so shi ma dai bari mu bar shi a my button kawai. Bari mu gani id, okay. Id bari in saka mishi my boo, okay, I'm sorry, my button, okay. So ga nan dai lafiya lau, id din shi shi ma my button. So yanzu bari in zo daga nan wurin yi closing din shi, okay. So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. So na yi closing din shi yanzu a nan wurin. Bari mu gani, bari dan karo gaba daga nan. So nan wurin bari mu saka submit mu gani kawai. For example, bari mu bashi suna sub, okay. Bari mu gani dai, bari mu fara control S mu gani. So za a ga gayi ya fito dan ƙarami a nan. So bari mu bashi suna submit, za ku ga ya ƙara girma, submit, okay. So submit, control S, wow. So ga nan kamar yadda kuke gani, submit, inda target zai submit, okay. So yanzu wannan normal ne, yanzu mun sallami wannan. So yanzu za mu koma JavaScript code din mu, za mu koma index.js din mu. Idan muka koma index.js din mu yanzu, shi kuma anan ne za mu zo mu storing na wannan datan da muke so mu capturing ta hanyar amfani da JavaScript, okay. So yanzu za mu ga index.js kamar yadda kuke gani. So a index.js za mu zo mu creating variable, za mu ce let, okay. Variable name din mu za mu bashi let, okay, kamar yadda kuke gani. So za mu zo mu ce user, bari mu gani, user in, bari mu gani, input, sunan variable name dina user input kamar yadda kuke gani, shine variable name dina for example. So bari in yi kasa. Idan na kasa kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so a nan wurin zan zo in ce, bari mu gani. So bari in yi amfani da document, okay. Bari mu gani, document kamar yadda kuke gani. In na ce document, zan zo in ce dot document dot, bari mu gani, get, okay, get element by id ɗin nan kamar yadda kuke gani. So ranar na saka shi kamar haka kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. So zan buɗe wannan. So wannan zai bani dama ne in saka wannan abu nan din nawa. Bari in yi amfani da string mu gani, saboda zai zo a string ne, okay. Bari mu dawo cikin HTML code din mu gani. So my button ina yake? Okay, my button, button kenan. Yanzu za mu yi abun nan din shi, ko kuma bari mu gani. Yes, bari mu abun nan din my button, ga nan kamar yadda kuke gani, my button. Ko na bashi abin nan, bari in zo in kafe shi yanda da zaran an clicking kai tsaye zai yi min submitting. So wannan, bari mu gani, wannan da kuke gani get element by id ɗin nan, so id din mu kenan wannan button din kai ga nan na kwafo shi kamar yadda kuke gani. So bayan na kwafo shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin na saka. So zan dawo daga nan wurin, sai in zo in ce dot, okay. Idan na ce dot kamar yadda kuke gani, zan zo in ce on. Idan na ce on, zan zo in ce click, okay, on click, I'm sorry, dot on click, okay. So ina ganin da yayi haka, dot on click. Bari mu gani. So zan zo in ce equals to. Idan na ce equals to kamar yadda kuke gani, zan zo in saka function, okay. Bari mu gani, za mu yi amfani da functions, okay. So game da kuke gani, na saka function, zan zo daga nan wurin sai in zo in sake open bracket, zo sai in dan fito daga cikin bracket din kawai. So zan zo in buɗe semicolon, okay. Bayan na buɗe shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, I'm sorry, curly bracket kai. Bayan na buɗe curly bracket kamar yadda kuke gani, so a nan wurin zan zo in saka variable name ɗina, for example, bari mu gani, user input, okay. Idan na ce user input kamar yadda kuke gani, so shi ma yadda da zaran target din ya saka abin nan din shi, text din da ya sa a wannan user input din, zamu yi storage nashi kenan. So zan zo daga nan wurin zo in ce equals to. Idan na ce equals to kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan zo in ce document. Idan na ce document kamar yadda da muka yi wancan, okay, document za mu zo mu ce dot get, okay, document dot get uid, u by id, I'm sorry. So bayan na saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan wurin zo sake budewa abin nan bracket. Idan na buɗe bracket yanzu a nan wurin, zan yi amfani da string. So kamar yadda muka je muka ɗauko wancan my test yake ko na bashi suna. So bari ku gani in dawo inda ta canza din. So ga yana inda na bashi suna my test, kuna gani id, okay. So yanzu zan zo in copy shi kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, copy my test, okay. So bari in dawo index.js din, okay. So sai yanzu daga nan in yi pasting nashi, so my id, okay. So yanzu bari in je shi ma dan abin nan din shi. Okay guys, I'm sorry, I'm sorry, barin abin nan din shi mu gani. Okay guys, so barin dan dawo daga dai nan, okay.
So bari mu gani my ID. So bari in dawo daga nan wurin yawa. So bari mu karasa abin nan din. So bari in zo in ce dot, kai, me ma zan mai anan? Bari in bashi value mu gani. So value, okay. So value, kamar yadda kuke gani, idan na bashi value kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan zo dan saka wannan. Idan na saka wannan, I'm sorry, kai, wannan wani irin matsala ne? Bari in gyara mu gani. So bari in zo in ce value, okay, value. So idan na ce value kamar yadda kuke gani yanzu a nan, zan kawai bari dai na closing din shi, okay. Idan na closing kamar yadda kuke gani, so bari in zo in yi running din variable ɗina yanzu ku gani. So wannan kar ku ruɗe, abu ne mai sauƙi. Bari in zo in ce console, okay, console.log, okay. Idan na ce console.log kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan zo in saka variable name ɗina. Variable name ɗina shine kamar yadda kuke gani dama user input ne na bashi ko. So ya ma na bashi ne variable name ɗin user input? Oh shit, bari in ɗan dawo sama. Yes, user input na bashi, user input, okay. So bari in saka, bari mu gani, user input, okay. So user input kamar yadda kuke gani yanzu, bari in yi Control S ku gani. So yanzu lafiya lau ne. Yanzu bari in zo daga nan wurin saka sunan na, bari in sa Mr. Robot, okay. Idan na sa Mr. Robot kamar yadda kuke gani, submitting, za ka ga cewa yanzu ga yanan lafiya lau, name ga yana ya mana submitting Mr. Robot, okay. So wannan shine yadda ake wannan. Shi ma nan din zaka iya concatenation. Kun ga bai ba mu irin name ɗin nan ba, ya ba mu tsuran Mr. Robot. So yanzu bari in dawo daga nan wurin yi amfani da string mu gani. So bari in zo in buɗe string a nan wurin. So sai in zo in ce, I'm sorry, bari in closing, okay. So bari mu buɗe string, sai in zo in ce name, gani. Idan na ce name kamar yadda kuke gani a nan, so bari in yi concatenation din shi. I'm sorry, bari in ce plus, okay. So lafiya lau ne. Yanzu idan ne Control S, okay. So bai ba mu yanda muke so ba, bugar da shi. So za ku iya barin shi ba dai aka kai ya bata min lokaci. Ga dai nan normal, okay. So wannan dai shine duka duka anan zamu ka ƙarshen wannan bidiyo, shine da zaka creating user input da dai sauransu a JavaScript code ɗinka. Okay guys, so duka duka anan zamu ka ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba ne a channel mai barka ta.